Malam, don Allah zan iya haddar Alƙur'ani bayan na haura shekara 40? Dan uwa barka dai, da fatan muna lafiya, ya Ramadan. To Allah ya karɓa mana. A haddar Ƙur'ani bayan mutum ya fara shekaru, bayan shekarun mutum sun fara taruwa, an haura shekara 10, 10 zuwa 20, shekarun ƙuruciya sun fara tafiya. Sosai ma kuwa, wannan abu ne da yake yiwuwa sosai sosan gaske. Ai akramakallahu, duk wanda bai wuce ya fita ya je ya neman kuɗi ba, bai wuce ya je ya zauna a kasuwa ya saya ya sayar ba, bai wuce ya tafi gari da gari ya neman kuɗi ba, bai wuce ya aikin ƙarfi ya samu kuɗi ba. Duk wanda bai wuce wannan marhalar ba, duk wanda baya jin cewa ya fi ƙarfin ya haka, to gaskiyar magana in ya sa kansa a neman haddar Ƙur'ani zai samu sosai. Abin da ya sa mafi yawan malamai suke cewa haddar babba da haddar yaro tana da bambanci, tabbas haka ne, tana da bambanci. Saboda shi yaro ƙwaƙwalwarsa tana wanke, babu tunanin wasu abubuwa na rayuwa, bai da mata, bai da 'ya'ya, balle tana kuma tunanin ya za a tafiyar da su, bai da kasuwa, bai da komai dai, sai wannan haddar da ya sa a gaba ita ce kawai a kansa, ita yake tunani. To saboda haka ita ƙwaƙwalwa kuma aka ba abu guda ɗaya muhimmanci, aka sa shi a gaba, shi ake ta tunani, shi ake ta nazari, shi ake ta yi, to za ka ga tana riƙe abin sosai. So wannan dai shine dalili. So za ka ga suna cewa wai haddar yaro kamar rubutu ne akan dutse, ita kuma haddar babba wai kamar rubutu ne akan ruwa. Masu hikima suna faɗa haka, haka ne, amma lallai ana samun babba ya hadda sosai. Akwai wanda muka sassani sai mutum ya yi aure ma ya yi 'ya'ya sannan ya fita ya tafi haddar Ƙur'ani kuma ya samu hadda sosai, ana samu. Kuma malamai suna cewa shi babban zai hadda, kaga shi sa kansa zai yi. To abin da ka sa kanka za ka yi, to ka fi yin sa da kyau, ka fi bashi muhimmanci akan abin da tilasta ka aka yi. Shi kuma yaro mafi yawanci dan dole ake saka ya haddar, dan dole, baya so baya so, yau da gobe har Ƙur'anin ya shiga dole, har ya zama da kansa ma yana iya yi. Saboda haka tunda mutum ya riga ya girma, kaga da ya je ya fara zai sa kansa da kansa ne. Akwai wani labari da babban malami Gwani Ali Dawanau, Allah ya ƙara masa lafiya, yake faɗa ɗazu. Ya ce akwai wani dattijo ya shekara sama da shekara 50, 'ya'yansa guda biyu sai suka haddace Ƙur'ani. Aka zo aka yi walima haka, mutane aka taru ana ta masa murna, kai alhamdulillah, masha Allah. A irin gun jawabin nan malamai suke karantawa cewa duk wanda 'ya'yansa suka haddace Ƙur'ani, to ko a ran lahira ma irin shiga ta karramawa da mutuntawa da za a gan shi da ita, da an gan shi da wannan sifar sai a ce wancan ai 'ya'yan ɗansa ne taɓa haddace Ƙur'ani, sai a gan shi da shiga ta girma da taj da komai da komai. Sai ake faɗan wannan haka, sai abin ya taɓa zuciyarsa, sai yake jin cewa yanzu shi 'ya'yansa sun nema masa irin wannan karamci da wannan alfarmar a wajen Allah, amma shi yanzu bai nema wa iyayensa irin wannan alfarmar ba. To daga wannan lokacin sai ya ji cewa shi ma zai nemi haddar Ƙur'anin nan, kuma shi kenan ya tashi kuma ya nema kuma ya samu. Ƙur'anin duka yana da adadi, to duk abin kuma da yake da adadi ko aka san ga iyakarsa, to in dai za a cin masa abu ne mai yiwuwa sosai cikin sauƙi kuwa. Saboda haka in mutum ya ɗauki tsarin hadda, in ma misali a ce misali kullum mutum zai na haddace aya uku uku ne, yanayin dai ƙarfin haddar mutum, in ma misali mu a tsangaya sai a ce rabin sumuni, rabin sumuni ko aya kaza kaza haka. Sosai wannan abu ne da zai yi sosai. Wato wanda ya makara dai gaskiya shine wanda bai fara ba kuma bai ji cewa zai fara ba. To gaskiyar magana wannan shine ya makara, ko da ku shekarunsa nawa ne. Ko da mutum shekararsa 5 ne ko 10, in dai bai ji cewa zai yi ba, to wannan shine ya makara. To in ko mutum ko shekararsa nawa ne, ko 60 ne, in dai ji cewa yanzu zai yi, to bai makara ba insha Allahu. Ƙwarai ko akwai wani dattijo da na ga hotonsa kwanaki ya ɗauki hankali sosai. Dattijo ne ya girma, amma gashi nan yana tsugunne a gaban wani malami, shi ma dattijo da farin gashi, iya ana biya masa karatu gashi nan akan allo. Saboda haka girma baya hana karatu. Balma in dai an samu an saita abubuwa na rayuwa, komai yana tafiya daidai, an ɗaɗɗaura abubuwa, to a wannan lokacin mutum sai ya zauna ya ta yin sa ta'abbudan, yana ibada, yana ƙara neman kusanci ga Allah, kuma yana ƙara samun abu, yana ƙara samun nishaɗi. Ƙur'ani akwai sanya nutsuwa. Ƙwarai ko Allah ya samu dace, Allah ya ba mu nasara, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu albarkacin Ƙur'ani, Allah ya saka wa malamanmu da iyayenmu da alkhairi. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.